بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To ‘yan uwa, kamar yadda ɗan uwa mai albarka, yayana kuma malamina, ya gayyato ni wannan maulidi mai albarka a wannan unguwa tamu mai albarka, to za mu faɗa mana annabi, za mu faɗa Annabi Muhammadu, domin shi ne shugaban masu albarka. Ina so kowa yau ya buɗe idanun shi, zuciyar shi za ta ga Annabi Muhammadu. Kamar yadda muka kai wannan maulidi, gashi nan direct yanzu hakan nan a tasha ta Sarki Zaki America, direct ana kallon wannan maulidi yanzu haka, alfarman Annabi Muhammadu. Yau duk wanda bai taɓa ganin Annabi ba da idanunsa ko a bacci, to yau ku tsaya ku gani, wallahi zuciyarku za ta ga Annabi Muhammadu. Duk wanda zuciyarsa ta kasa ganin Annabi Muhammadu, to lallai ilalla ya kamata ya je ya tuntuɓa kansa da kansa. Barhama ya suranta mana mazalla. In ana ambatan shi kuma baka gan shi ba, zuciyarka bata gan shi ba, idan ka bai ga Annabi ba, sannan zuciyarka bata ga Annabi ba, wallahi tallahi ka tuntuɓa kanka. Domin Annabi Muhammadu hanya ce wacce in ka bi yanzu nan zaka sadu da shi. Barhama sahibul faida ya ce: a barqun badana wal marabi'i yalma'u, fahabni imra'an iz yalma'u al barqu yadma'u. A barqun, wai shin walƙiya ce, ba da ta bayyana na wal marabi'i daura da gidaje, yalma'u take haskakawa, take kyalkyaltawa. Sai Barhama ya ce: fahabni imra'an, kaddara ni wani irin mutum ne, iz yalma'ul barqu, yayin da walƙiyar nan take haskakawa, yadda ma'u, sai gani kawai ina hawaye. Ganin wannan walƙiya sai ya sa na hawaye. Lamata bi wahnin, ya kai walƙiya, ka zo ka haskaka da tsakiyar dare, wai ka kai canka, ma'ana madalla da kai wannan walƙiya, domin me? Hijita sababatan, ka motsa min da begen ƙaunar Annabi Muhammadu, ka motsa min da begen so. Waragaraga dam'in, yayin nan sai ga kwararan hawaye, sa'atal hayyi, a lokacin duk ƙabilu ta haja'u, kowa yana bacci. A lokacin Barhamu sahibul faida, Allah ya ƙara masa yadda, ganin walƙiyar nan da ya gani sai ya tuna mai da yarinta lokacin da yake yaro, sai ya ce: ina ma in dawo ɗan ƙararramin yaro, hidimar da na ma Annabi ta yi kaɗan, in zo in ƙara jaddada hidima ga sayyidina Rasulullahi. Wasu kuma suka ce a'a, wannan hasken da Barham ya gani ai hasken Annabi Muhammadu ne. Daman yana cewa: abitu bilailin timmi Saharana mun shidan li zikirin lazi qad daba badan wa maktama. Ina kwana cikin dare in har idanuna bacci, ba kowa nake ambato ba sai wanda farkon shi yayi daɗi, ƙarshen shi yayi daɗi, shine Annabi Muhammadu. Tuzakiru ayyama siba, ya kai wannan walƙiya, sai ka zo kana tunasar da ni kwanakin yarinta, waye kadma dat, bayan kwanakin yarinta sun riga sun wuce, walan ya buka ba abin da ya rage illa lau'atun, sai kunan zuciya wata wajju'u da ciwo. Wannan walƙiyan da na gani sai yake tuna mun ina ma dai in koma yaro, hidimar da na ma Annabi in zo in ƙara hidima akan wannan hidimar da ne. Barhama Abdulzati sallallahu ardan, Allah ya shayar da wata ƙasa bil Madinata, a nan Madina, inna ha, domin ita mahattu rihalin, anan nake sauke siradana, fi karqiya, inda na yage, yurqa'u, anan ake ɗinke ni. Wallahi a garin Madina an ɗauki kwanaki babu ruwan sama, har shukoki da bishiyoyi sun fara bushewa. Sahabbai suka zo wajen Sayyidina Rasulullahi, ya nabin Allah, ya mana addu'a a samu ruwa. Ma'aikin Allah da ya ɗaga hannu, kamun a sauke hannu kowa sai da ya jike wallahi. Aka ci gaba da ruwan, aka ci gaba da ruwan, aka kwana ɗaya, biyu, uku. Wasu malamai suka ce sai da aka yi sati, wasu ma suka ce sati 2 aka yi ana ruwan, ruwan bai tsaya ba. Sai da suka dawo suka ce, ya Rasulullahi, hawalaina la alaina, ruwan nan bai gefen mu Annabi, ba kan mu ba, kan mu halaka. Tukuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu yayi addu'a. Yana jinjiri ma, Annabi na jinjiri, Abu Ɗalibin ya tafi da shi ɗakin Ka'aba, ya ce Allah, an rasa ruwa a garin Makka, Allah ya saukan mana da ruwa albarkacin wannan jaririn. Wallahi Abu Ɗalibin bai sauke Annabi ba, bai yi ƙasa da hannun shi ba, kowa sai da ya jike. Shi ne zaka ji Alfazazi yana faɗa a cikin Ishiriniya, kalilai ya uja bil muhassabi wanzila wala tabgiya ana bi mutahawwala wa akrim bihi maganan taharrahu manzila a haqqu ibadillahi bil majdi wal ula nabiyyin law a'la al jinani mubawwa'u. Sai ce nabiyyun azimul qadri bil haqqi mursalu, sai ce yu'allu bihi muskana diflan wa yunhalu. Ma'anan yu'allu bihi, an biyanta da manzon Allah, muskana diflan, tun yana ɗan ƙarami an ji an roƙi Allah albarkacin shi a yi ruwa, an yi ruwa. Wayun halu, haka san da ya kai shekara 63 an ce a yi ruwa dan Annabi Muhammad, an yi ruwa. To shine Barhama yake gaya mana, sallallahu ardan bil Madinati innaha mahattu rihalin fi karqiya yurqau diyaru habibillah. Gidajen Madina gidaje ne dukkan su na Annabi Muhammadu, na masoyin Allah shine Annabi Muhammadu. Wawa aminu, amintaccen Allah. Diyarun, kaga gidajen Madina, biha, albarkacin gidajen Madina, tulfal marafiqu, dukkan waɗansu bukatu ana biyan su ajma'u ga baki ɗaya. Da za ka je ka kalla garin Madina ka ce Allah, na roƙe ka albarkacin garin Madina, albarkacin gidajen garin Madina, Allah ka biya mu buƙata ta. Barhama ya ce Allah zai biya maka bukatarka. Saboda girman garin Madina ne Imamu Malik bai iya taka ainihin ƙasan Madina da takalmi, bai iya taka ta da takalmi. To wannan garin Madina, Annabi ya ce hubbul ansari alamatul iman wa bughdul ansari alamatul nifaq. San yan Madina alaman imani, kin su ma alaman munafunci ne. Dan malami an yi muhawara wai tsakanin Maka da Madina wanda ya fi wani daraja. To kuma bari mu muhawara nan, a ganin ku da Maka da Madina wanda ya fi daraja? Ina tambayan ku. Madina. Akwai Ka'aba fa, Ka'aba ba yana Maka fa. Eh, Ka'aba fa, aka makalla Ka'aba fa. Eh, to billahi la ilaha illa huwa, hatta Ibnu Taymiyyah al-Harrani, in ana danganta kiyayya da rena manzon Allah, dan shine ya littafi, sunan littafin Ar-Raddu alal Akhna'i. In ka duba cikin wannan littafin zaka ga inda Ibnu Taymiyyah al-Harrani yace itiyanu masjidin nabi liqabrin nabi laysa bid'atin. Ka je masallacin Annabi dan ka ziyarci kabarin Annabi, wannan aikin banza ne, ba da'a bane. Abin da ya faɗa kenan a cikin littafin Arraddu alal Akana'i. Akana'i wani babban malami ne ma ba maliki, wanda a zamaninsa tunjum ma tunjum ne a ilimi. Ibn Taymiyya ya mai radda ya rubuta wannan littafin. To a cikin littafin na karanta, Ibn Taymiyya ya ce itiyanu masjidin nabi li qabrin nabi laysa bid'atin. Ka je masallacin Annabi dan zaka ziyarci kabarin Annabi bai da amfani, ba da'a bane. To duk da wannan kiyayya da mun san Ibn Taymiyya makiyin Annabi ne lamba guda, amma da aka zo ana wannan muhawaran, shi ma wani yake ce mai kai Makka fa ta fi Madina, domin a Makka akwai Ka'aba. Ka duba cikin littafin sai Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim, Ibn Taymiyyah ya ce ai annan nabiyya afdal min al-Ka'aba. Ai Annabi Muhammad ya fi Ka'aba. In dai Ka'aba ita ce take da girma a garin Makka, to Annabi ya fi Ka'aba. Da saboda haka Madinatul Munawwara ta fi Makka daraja a auren Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce hubbul ansari alamatul iman wa bughdul ansar alamatul nifaq. San yan Madina alaman imani, kin su ko alama na munafunci. An gane ko? Domin a Makka aka kore shi, mutanen Madina kuma suka anshe shi. Kaga an kore manzo Allah a Makka, amma yan Madina sun anshi Annabi Muhammadu. An kore manzo Allah a Makka, yan Madina sun anshe shi, ana cike da murna, ana farin ciki. Dala albadaru alaina min saniyatil wada'i, wajaba shukru alaina ma da alillahi da'i, ayyuhal mab'usu fina jita bil amri al mata'i, jita sharrafta al Madina, marhaban ya kaira da'i. To saboda haka Madina tana gaba da Maka nesa ba kusa ba. An gane ko? Diyarun liman hamal fu'adu, gidajen Madina gidaje ne ga wanda zuciya ya ɗimauce li hubbihi ga soyayyarsa. Wa tazakaruhu, ambatan Annabi, lil qalbi a zuciyata, mar'an makiyaya ne, wa marta'u kuma shine abin kiwon. Ambatan Annabi makiyaya ne da kuma abin kiwo. Ko da yaushe banda abin da nake face kiwon soyayyar Annabi Muhammadu. Diyarun, gidajen Madina gidaje ne li'alal kalki ga wanda a cikin halitta kulkan, in ana maganan kyawun ɗabi'a ya fi kowa, wakil katan kyawu kuma Annabi ya fi kowa. In ana maganan ɗabi'a shine wanda Allah ya ce wa innaka la'ala khuliqin azim ya Rasulullah, lalle kana kan ɗabi'a mai girma ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daga cikin kyawun ɗabi'an manzo Allah tun yana ƙarami, ma'aikin Allah a Maka in ya shiga cikin yara wanda suke da shekaru irin nasa, ma'aikin Allah baya irin ainihin nuna rashin natsuwa. Annabi cikin natsuwa yake. Idan aka samu abinci za a ci, daga yara sun fara wawa, kyawun ɗabi'a na manzo Allah zai ce, domin ya ce addaba ni rabbi fa ahsana ta'dibi, ni Ubangiji ne min ladabi kuma ya kyautata min ladabi na. Za ka gani idan ma'aikin Allah yana cin abinci baya cika cikin shi, dan kaɗan yake ci, Muhammadin Rasulullah. Sannan ma'aikin Allah in yara sun fara wawa sosai cire hannun shi saboda natsuwa da kyawun ɗabi'a. Akwai wata baiwar Allah a garin Makka, ta karanta siffan manzon Allah a cikin Attaura, a cikin Injila, sai ta ji a duniya ba wanda ta tsana irin manzon Allah, kuma ba ta taba ganin shi ba. Amma ubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Dama Attaura da Injila an tabbatar da kamannin Annabi, Annabi na zuwa. Sai ya zama duk inda ta samu yara tana musu nasiha da wa'azi, ya ku yara, akwai wani yana nan zai fito sunan shi Ahmadu, da Allah in kun gan shi kar ku gaskata shi, makaryaci ne. Kullum bata ba san annabin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho, sai ga tsohuwa ta ɗauko kaya itatuwa, da ƙyar take tafiya, ga ta ba musulma ba. Kyawun ɗabi'ar Annabi, ko kai musulmi ne ko kai ba musulmi ba ne, yana girmama ka. Yaje ce mata, baiwar Allah, kawo kayan nan ɗaukan miki. Ta ɗauka ta ɗaura wa ma'aiki a kansa. Suka kama hanya suna tafiya. Yayin da aka je ƙofar gida, ta kama ta sauke, sai ta ɗauko lada za ta bai, sai ce a'a, na miki saboda Allah. Sai ta ce to yaro zo, yadda yaran Maka suke mayin kuɗi, ba wanda zaka bashi kuɗi bai ansa ba, amma a ce yau gashi ka mun tafiya, ka ɗaukan mun kaya, mun yi tafiya mai nisa, na baka kuɗi ka ƙi ansa. Yaron nan kana da kyawun ɗabi'a, amma zo in baka abin da ya fi kuɗi, ɗabi'a ka mai kyau ce. Dan Allah yadda kake da ɗabi'an nan mai kyau, akwai wani na nan zai fito a nan garin, sunan shi Ahmadu, sunan shi Muhammadu. Idan ya zo kar ka gaskata shi, kada ka aminta da shi. Idan ka aminta da shi zai gurɓata maka ɗabi'a. Manzo Allah tun yana ɗan ƙarami bai ce sai murmushi, har ya kama hanya zai tafi sai ce ana Ahmadu ana Muhammadu, ai ni ne Ahmadun nan, ni ne Muhammadin nan. Tun Annabi bai kai matsayin annabta ba yake musuluntarwa. Kana nabiyan wa Adamu bainal ma'i wa dini. Annabi annabi ne tun lokacin Annabi Adamu na tsakanin ƙasa da ainihin ruwa, Annabi ya zama annabi. An gane ko? Ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Me ya kawo wannan kyawawan ɗabi'a? Ana maganar ɗabi'a, liyarul lima liyarul li'alal kalki kulkan wa kirkatan, wurin kyau kuma. Ana maganar kyau, idan kaga Annabi Muhammad zaka ga kowa mummuna ne. Annabi Yusuf shine annabin da ya fi kowa kyau banda manzo Allah. Annabi Yusuf Allah ya tabbatar mana yana da kyau, domin matan Zaliha sun ga Annabi Yusufa saboda tsabagen kyawun su sai da suka yayyanke ainihin hannayensu ba su sani ba.
Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma haza bashara in haza illa malakun karim. Qalat fazalikunna allazi limtunani fi wal qad rawatu an nafsi fasta'sama. Tace wallahi na Aisha tace abin mamaki, wai mutanen Zaliha sun ga Yusufa saboda kyau suna yanke hannayensu. Tace wallahi da mijina suka gani Annabi Muhammadu, saboda tsabagen kyawun shi, wallahi wuya za su yanka ma ba su san sun yanka wuyan ba. Shi yasa saboda kyawun Annabi ta kalli Annabi sai ta ranga da guda. Sai Annabi ya ce, "Aisha, me yasa naga kina ranga da guda?" Da za ta maima da manzo Allah amsa, sai ta ce: "A hasana minka lan tara qattu aini wa ajmala minka lam talid nisa'u kulikta mubarra'an min kulli aibin wa ka'annaka kulikta kama tashau." A hasana minka ya Rasulullah, wanda ya fi ka kyau, lam tara qattu aini, idanuwana ba su taba ganin shi ba, wa ajmala minka, wanda ya fi ka kyau, lam talidin nisa'u, mata ba su haife shi ba, kulikta mubarra'an, an halicce ka kubutacce, min kulli aibin, ga dukkan aibu, wa ka annaka kulikta kama ta sha'u. Ya Rasulullah, kamar yadda kake so Allah ya halicce ka, kace Allah halicce ni kaza, sai Allah ya halicce ka, Muhammadin Rasulullah. To idan ana maganin kyau, in Annabi ya taho kowa ya koma baya. To shine Barhama yake gaya mana: diyarul li alal kalqi kulkan wa kilkatan, diyarul liman fil kalki yudi wa yamna'u. Gidajen Madina gidaje ne ga wanda shi ke bada aljanna kuma shi ke hanawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ati babal jannati yawmal qiyamati fa astaftihu fa yaqulu al kazinu man anta? Fa aqulu Muhammadu. Fa yaqulu bika umirtu alla aftaha li ahadin qablaka." Annabi ce zan zo ƙofar aljanna ran alkiyama in ne ba a buɗe, sai mai tsaron aljanna ya ce: "Man anta?" Waye mai tsaron aljanna? Shine Ridwanu. Allah ka haɗa mu da mala'ika Ridwanu. Ba ku ce amin ba? Allah ka raba mu da Maluku. Yi mala'iku Maluku, mala'ika mai tsaron wuta kenan. Ai kai daga jin sunan Maluku ka san in ya kulle da kai ba buɗewa. Allah ka raba mu da Maluku. Ya Allah ka haɗa mu da Ridwanu. Mala'ika mai tsaron aljanna zai ce: "Man anta? Waye kai?" Fa aqulu Muhammadin, sai in ce ni ne Annabi Muhammadu. Fa yaqulu bika umirtu, wallahi kai kaɗai aka ce in buɗe mu ƙofar nan, Allah abtaha li ahadin.